Shin ko abota kallon fina-finan Hausa za su iya tunawa da wannan?
Nace na yarda 30 50.
30 50. Ai sai ban kwana 2.
Nace mata na yarda, a bani kayana, a bani kayana a.
Kaya, a baka kaya. Ai sai ban kwana 2.
30 50, 80 fa kenan.
80. Ai sai ban kwana 2.
Za a damun da su?
Za a da maka da su? Ai sai ban kwana 2. Bismillah.
Bismillah. To kai ma sai bayan kwana 2. Kai ma sai bayan kwana 2.
Bismillah. Sai bayan kwana 2.
Tunda kai tsararre ne, kai ma sai bayan kwana 2, wallahi sai bayan kwana 2. Sai bayan kwana 2.
Sai bayan kwana.
Kai ma sai bayan kwana 2, wallahi sai bayan kwana 2.
Kwana 2. Sai bayan kwana 2.
Dan ubanka.
Ubanka. Sai bayan kwana 2.
Oh, uban naka.
Ubanka. Sai bayan kwana 2.
Uban naka ko na?
Ubanka.
A ubana ba bayan kwana 2 bane, ubanka ne bayan kwana 2. In ka yawon igiya ne, ni ma haka nake. Ta 80 ne, ta 80 ne, ta 80 ne.
80, 80, 80. Sai bayan kwana 2.
Za a da da su?
Sai bayan kwana 2.
Ubanka ne bayan za ka ce sai bayan kwana 2?
Ubanka. Ubanka sai bayan kwana 2.
A ƙarya kake, ƙarya kake.
Kai, daure da.
Eh?
Daure. Daure lawai, daure lawai.
Daure ko?
Daure.
Daure ko?
Daure lawai. Lawai, kashi ka fa zai.
Kwarai kuwa.
Lawai, taka, taka lawai. Taka. Kai. Kai rena ka. Daure. Daure.
Taka, taka lawai.
Taka.
Eh?
Eh.
Taka lawai. Taka lawai. Taka, eh, taka lawai.
Taka.
Taka.
Ah, taka. Taka sai bayan kwana 2. Taka. Taka lawai.
Kakkai mutane shirman banza, shirman wofi.
Shirman banza, shirman wofi.
Kai, eh, sake ni lawai, sake ni lawai, sake ni.
To kamar yadda wanda ya wanzar da wannan bawa a doron ƙasa bai yi shawara da kowa kamun ya samar da shi a duniya da tsawon shekarun da ya ara masa da arzikin numfashi da ci da sha da ya bashi ba. Hakanan a yau kuma Allah subhanahu wa ta'ala mabuwayi gagara misali da ya tashi ɗauke abinsa bai jira yarda ko amincewar wani abin halittar ba. Fitaccen jarumin barkwanci kuma ƙwararren mai ɗaukar hoto a masana'antar shirya fina-finan Hausa da Kannywood, Ahmad Aliyu Tage, shi ne ya koma ga Ubangijinsa. Ahmad Tage, wanda ya shafe lokaci yana fama da jinya sakamakon bugun zuciyar da ya samu, ya rasu ne a asibitin Muhammadu Abdullahi Wase da aka fi sani da asibitin Nasarawa da ke cikin birnin Kano a ranar Litinin 12 ga watan Satumbar shekarar nan ta 2021. Ahmad Aliyu Tage, wanda da yawa ke kira da Baba Tage a cikin 'yan fim, ya rasu yana da kimanin shekaru 55 a duniya, kuma ya rasu ya bar mata biyu da kimanin 'ya'ya 21. An dai yi jana'izar Ahmad Tage a gidansa da ke unguwar Sheka ƙarshen kwalta da misalin ƙarfe 4 na yamma a birnin Kano, inda aka kai shi makwancinsa a makabartar unguwar Tarauni a matsayin gidansa na ƙarshe. Kuma kamar yadda inna mujallar fim ta ruwaito daga cikin 'ya'yan yayansa, wato Umar Muhammad Aliyu, kan cewa ya faɗa wa iyalansa a ranar Lahadin nan cewa ciwonsa ba na tashi ba ne, don haka ya nemi da don Allah idan ya rasu to su yafe masa gaba ɗaya.
Allahu akbar kabira. Allah ya ji kan Ahmad Tage, Allah ya gafarta mishi. Allahu akbar kabira. Allah ka ji kan Ahmad Tage, Allah ka gafarta mishi. Allah ka gafarta mishi. Alhamdulillahi kasira.
To a kai a gefe, a gefe tukunna sai ka ɗauka ƙafarka. A gefe, ciro ƙafarka kai, sai ƙafarka ka sake shi. A hankali,
Can gaba,
kai shiga ku gyara. Daga za ka yi da ƙarfi.
Lafiya kalau.
Yawwa. A bare sai ku bar shi, shi mai abin ya zo ya gyara. Ya kwankwance.
Cincirin da abokan aikinsa daga masana'antar Kannywood da dama ne dai suka halarci wajen jana'izar tasa, waɗanda suka haɗa da babban yaronsa wato Ayatullahi Tage da Mustapha na Buraska da Alhassan Kwalle da Shu'aibu Idris Lelisko da Lawan Ahmad da Hassan Giggs da Lawan Garba Taura da Dadi Hikima da Shehu Hassan Kano da Mustapha Musti da Baba Ari da Tijjani Faraga da Sunusu Oscar Fofotu da Abba Al-Mustapha da Aminu Ladan Alan Waka da Ali Rabiu Alidadi da Shu'aibu Yawale da Awwal Ismail Marshal da kuma Bala Anas Babin Lata.
Shi baya dorewa. Mai haƙuri ana cewa shi zai dafa dutse.
Daga nan tashar Nagudu TV mu ma muna miƙa saƙon ta'aziyar mu ga ɗaukacin 'yan uwa da abokan arziki da fatan Allah ya ji kan Malam Ahmad Aliyu Tage ya sada shi da annabin rahama. Allahumma amin.
Ki ta hure.
Mu karanta wa mu kawo mu qul huwallahu, idan ajalin mu ya zo Allah ya sa mu cika da kalmar shahada, ce mu kalmar shahada. Mu ƙara qul huwallahu kafa uku. Malamai da suka rasu na Minjibir baki ɗayansu, da wanda muka sani da wanda ba mu sani ba, Allah ka ji kansu da musu. Da karja a kunda da ila fi masifin nan na zamani da suka addabe mu, Allah kai mana maganin su.